Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a yau safiyar Lahadi, 15 ga watan Dulqa'ada, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 4 ga watan 6, miladiya 2023. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana lafiya. Muke ci gaba da darasin littafin Al-Azkar na al'imamun Nawawi, Allah ya ji kansa. Za mu tashi a darasi na 10 daidai, a shafi na 20 daidai, a fasalin da ke farko. Malam ya ce: i'lam anna dhikra mahbubun fi jami'il ahwal illa fi ahwalin ورد الشرع باستثنائها، نذكر منها هنا طرفا إشارة إلى ما سواه مما سيأتي في أبوابه إن شاء الله تعالى. Malam yake cewa ka sani lalle zikiri abun so ne a dukkan kowane hali na mutum, a kowane yanayi da kowane hali mutum yake, mutum zai iya yin zikiri, ko kuma akwai zikirin da ake. Ba wani yanayi face akwai zikirin da ake so mutum ya yi ko ya halasta masa ya yi. Sai a waɗansu hali wanda shari'a ta zo ta togace su, ta cire su, ta ce a wannan hali ba a son mutum ya zikiri, saboda shari'a musulunci tsari ne da shi, kowane abu ana aje shi a muhallinsa. Hikima ne da addinin musulunci, yana abu a lokacin da ya dace ne. Ya ce za mu ambaci wani yanki daga cikinsu, daga cikin wuraren da aka togace, don su zama ishara ila ma siwahu, zuwa ga abin da ba shi ba, wanda zai zo abu a babukansu insha Allah. Ma'ana zai dan baka misali na waɗansu gurare da aka togace ba a yin zikiri a lokacin ko a yanayin, amma sauran za su zo a gurarensu. Akwai guraren da za a zo a yi maka bayani cewa a wannan yanayi ba a yin zikiri. Wafi na sai ce famin dalika, daga cikin irin guraren da shari'a ta togace, annahu yukrahu dhikru halatul julus ala qada'il haja. An kyamaci, shari'a ta kyamaci yin zikiri a halin zama ana biyan buƙata na bayan gida. A lokacin da mutum ke zaune yana yin bayan gida, an kyamaci ya riƙa wani zikiri daga cikin zikirori. Wa fi halatul jima, haka ma a halin tarawa da iyali, idan mutum yana kwanciyar aure, to a wannan yanayi an kyamaci ya riƙa yin zikiri. Duk da akwai zikiri, kila za mu zo nan gaba, kila malam ya faɗe shi, lokacin da mutum zai releasing akwai irin zikirin da ake yi. Wa fi halatul khutba liman yasma sawt al khatib, haka ma a halin khutba na juma'a, liman na huɗuba, ga duk wanda ke jin sautin liman, to makaruhi ne kuma ya shagaltu da wani zikiri. Abin da ake so mutum ya tattara tunaninsa da sauraronsa ga liman. Wa fil qiyam fi salah, haka lokacin da mutum ya tsaya yana yin sallah, ita kanta sallan zikiri ne, to amma akwai karatun da ake yi na sallah. A tsaye mutum yana karanta Fatiha da sura, to ko mutum ba zai tsaya yana wani zikiri ba, wannan makaruhi ne. Bal yashtagil bil qira'a, a ya shagaltu da karatun Alqur'ani mai girma. A wannan karatun shi ma dai zikiri ne, shi mutum zai yi, ba ya ɗauko wani kuma zikirin yana sallah yana yi ba. Wa fi halatin nu'as, haka ma a halin gyangyaɗi, mutum idan yana jin gyangyaɗi ko ya fara gyangyaɗi, to sai ya haƙura da zikiri, kada ya je yana faɗin wani abu da bai kamata ba.
Maimakon ya ambaci Allah sai kuma ya laifi. To wannan kenan. Sai ce wala yukrahu fi tariq, ba karanta yin zikiri a kan hanya ba. Mutum yana tafiya yana zikiri ba makaruhi ba ne. Kana tuƙi ka sai ka riƙa ambaton Allah, ko kana tafiya mutum zai iya ambaton Allah, ya ɗauki wani zikiri ya riƙa yi. Wala fil hammam, haka a ɗakin wanka ba karanta ba, in ta kama mutum sai yi. Wallahu a'lam. Sannan sai ce a fasalin gaba, almuradu min dhikri hudurul qalb. Ainihin abin da ke nufi da zikiri ba mujarradin faɗin lafazin ba, a zuciyarka ta riƙa halartowa, ma'ana abin da kake faɗi kana halarto ma'anarsa da girmansa. Da ka fahimta bagi an yakuna huwa al-maqsudu dhakir. To halartowar zuciyar nan shi ya kamata ya zamanto shine manufan mai zikiri. Zaka ambaci Allah, harshe da zuciya su ambaci abin da suka fi so, shine mahalicinsu. To mutum ya riƙa halartowa, ba kawai bakin na faɗi ba amma zuciyarsa na wani guri. Fa ya harsu ala tahsilihi, da ka sai mai zikiri ya yi kwaɗayi, ya ƙoƙarin samar da wannan halartowan. Wa ya tadabbar ma yadhkur, ya riƙa kuma tadabburin abin da yake ambatawan. Ma'ana yana tadabburi shine bibiyan ma'anin wannan abin da yake faɗi. Idan misali yana subhanallah ne, zuciyarsa tana halarto masa kuma yana tadabburin girman kalma, ma'anan subhanallah. Zuciyarka na halarto ma cewa duk wani abin da yake na ƙasa ne, to Allah ya ɗarkaka daga gare shi, Allah bai da wani abin da yake ma'ana ne na tawaya. Kana jin girman Allah a lokacin, kana jin ma'anan kore masa duk wata da ƙasa. Haka idan kana cewa Allahu akbar, Allah shine mafi girma, zuciyarka na halarto maka da girman Allah, cewa Allah mai girman ne. To irin wa'annan haka ake son mai zikiri ya tattara tunaninsa yana halarto girman abu. Wa ya ta'aqqal ma'anahu, kuma yana fahimtar ma'ana abin da yake faɗi. Idan mutum yana zikiri ya halarto da zuciyarsa, ya tadabburin ma'ana abin da yake faɗi, kuma yana fahimtar ma'ana abin da ya faɗa. Da haka fattadabbur fi dhikri matsalubun kama huwa matsalubun fil qira'a. Tadabburi a zikiri to abun so ne, an nemi mutum ya zo da shi kamar yadda ake so a karatun Alkur'ani mai girma mutum ya tadabburi, mutum ya riƙa tunani akan abin da yake karantawa, yana halarto da girman abin da ma'anan abin da abin da ake so ya fahimta ya gane. To kun ga sanin ma'anan abin da mutum ke karantawa da fahimta shi ke taimakawa mutum ya riƙa tadabburi. Ya ce lishtiraki ma fil ma'anar maqsud, saboda da karatu ƙira'a da zikiri sun yi tarayya wajen ma'anar abin da ake nufi da shi. Domin da karatu na ƙur'ani da zikiri ana son mutum ya halarto da su a zuciyarsa. Makasudi zuciya ta halarto ta san abin da take faɗi. To da haka sun haɗu diya halas da ai musu tadabburi. ولهذا كان المذهب الصحيح المختار استحباب مد الذاكر قول لا إله إلا الله. Shi yasa mazhaba sahihiya da malamai suka zaɓa cewa mustahabbi ne, ya halasta, bal mustahabbi ma an so mutum mai zikiri ya ja maddan faɗin la ilaha illallah kamar yadda a karatun ƙur'ani yake ja. A karatun ƙur'ani a hukuncin wannan maddan suna ce mata maddul ja'iz ne ko al-mufassal, saboda la daban inda hamza take daban. To la ilaha illallah, to wannan maddan ya halasta mutum ya ja biyu ko huɗu. A biyu shi da mafi karanci, wannan ɗabi'a ne, amma huɗu mutum zai iya ja huɗu in yana karatun ƙur'ani. Allahu la ilaha illallah, la ilaha illa huwa.
To haka a zikiri ma ya mustahabi ne mutum ya wannan madda ɗin, la ilaha illallah, la ilaha illallah, domin a ja ɗin wannan jan da zai yi yana taimaka fi minat tadabbur. Akwai tadabbur a ciki, zai taimaka maka yin tadabbur, tunanin ma'ana abin da kake faɗi. Yanzu ka ce la ilaha illallah, kana kore duk wani bauta ba wanda ya cancance ta sai Allah. To mutum ya riƙa yin tadabburin wannan ma'anan, lallai haka ne, da Allah wadda sarki shi ya halicce ka, shi ya cancanci ka bauta masa, wanda ba shi ba me ya maka da ya kama da na Allah ko ya kusa da na Allah har da zai cancanci bautarka? Da zaka da abin da yake ce ma bauta, Allah ake ma. Wa aqwalis salaf wa a'immatul khalaf fi hadha mashhura, wallahu a'lam. Maganganun bayan Allah magabata da manya-manyan jigajigan malamai da suka zo daga baya, maganganunsu sun shahara akan haka, cewa da zikiri shi ma ana masa tadabburi kamar yadda ake makaratun Qur'ani, kuma ana jan irin madda la ilaha illallah ciki. Sannan sai ce yanbaghi liman kana lahu wazifatun min adh-dhikri fi waqtin min laylin aw naharin aw aqiba salatin aw halatin min al-ahwal fafatatu an yatadarakaha wa ya'ti biha. Yace kuma a wannan fasalin ya kamata ga duk wanda ke da wata wazifa. Wazifa kalmar Larabci ne, da wazifa da lazimi da hizbi shine abin da ka saba yi kullum kana yin sa, ko duk lokaci kaza in lokacin ya zo kana yi, shine ake ce ma wazifa. Shi yasa ake ce ma aikin gwamnati da Larabci wazifa, saboda kullum zaka je ka yi ma al'umma hidima a duk wani lokacin idan ya zo za ka fita, duk 8 na safe ko 7 idan ta zo za ka fita ka je har lokaci kaza, 3 ko 4 ka dawo. To shine wazifa, abinda mutum ya saba yana yi. To ya kamata ga wanda yake da wani wazifa na zikiri da ya saba yin sa a wani lokaci cikin dare ko yini, ko ma'ana ko da safe. Misali za ga masu ƙoƙarin haka, idan ya gama sallah zai koma gefe na sallah asuba, akwai zikirin da ya saba yana ambatan Allah da su, ya tadabburi, ya tunani a kansu, yana ambato, ko kuma da daddare bayan ya tashi ko kafin ya kwanta bacci yana yi, aw aqiba sala, ko bayan sallah. Ya saba da idan ya gama sallah zai koma gefe ɗaya ya yi ma Annabi salati 100 ko ya la ilaha illallah 100, ya tadabburin ambatan Allah da shi. Aw halatan min al ahwal, ko dai a wani hali ne daga cikin haloli, idan ya samu kansa a irin wannan halin to yana yin zikiri. Fa fatatu, sai wannan lokacin ya kubuce masa bai yi ba. To malam ce ya kamata an yi tadaraka ha, ya riskar da abun, ya samu wani lokaci ya yi, ya biya. Wa ya ti biya, ya zo da ita, idza tamakkana minha, idan ya samu dama. Wala yumhilha, kada ya ihmalin abun, ya watsar da abun, ya ƙi. Misali, ka saba idan bayan sallar asuba ka tsaya kai zikirin hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, kamar 100 ko wani adadi da ka saba ma kanka ya zama jikinka. To yau za ka yi sammakon tafiya, yanzu za ka je ka shirya, ana jiran ka za ka tafi, sai ka samu dama a cikin moto sai ka yi abinka. To shi irin wannan yake nufi. Fa innahu idza tada al mulazama alaiha lam yu'arridha litafwit, domin idan mutum ya saba da mulazama, shine lazimin lazimta irin wannan abun, to kada ya bujiro da ita ga kubucewa, ma'ana kada ya riƙa bari ya kubuce masa. Ni idan mutum ya saba wani zikiri na Allah, ambatan Allah madaukakin sarki, to kada ya bari ya riƙa kubuce masa. In ya kubuce masa, ya dawo da shi. Wa idza tasala fi qada'iha sahula, idan mutum yana samun sauƙin ya riƙa biya in ya kubuce masa, to zai riƙa samun sauƙin abun, a cikin sauƙi zai riƙa yi yana biya.
Ko okay, wa idza tasala fi qada'iha tasahula alayhi tadayyiwa fi waqtiha. Idan har mutum ya saba ya sako sako ke sako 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 sako, ya sakaci ba biyan irin waɗannan abubuwan, to ya riƙa ya banzartar da zikirin, shi ya fi sauƙi a lokacin sauɗin ma. An gane, tun dama ba wajibi ba ne, to ya saba ya yi, to sai kuma ya kubuce masa. To idan yana ƙoƙarin ramawa, to wannan zai taimaka masa duk lokacin idan ya yi riƙa yin abunsa. Idan ko yana bai ma ramawa, to zai masa sauƙi ma a lokacin da ya sa waɗin ma ya daina, ya watsi da su. To kuma ba san mutum wani abu na alkhairi ya fara ya bari, an fi son ya dawoma a kansa. Kuma gaya mana gaskiya, shi ambatan Allah maɗauki sarki abin da zuciya ke so kenan. Ba abin da zuciya ta fi so irin ta ambaci mahaliccinta ta ji. Ko in ka ɗauko ka dawo ƙasa ƙasa, ba ma kai ba, a riƙa ambaton wani abu da kake ƙauna ka kana jin daɗi. Da za a sa firan wani masoyinka da kake ƙaunar saboda ya maka wani abun arziki, ba don taimakon Allah ba, sannan taimakonsa da ya kama gudunmawa, da yanzu kila ba ka a raye kila, ko kuma kana cikin wani kuncin rayuwa da haka kake ƙaunarsa, da an ambaci labarin sai ka ji kana jin daɗi kana so. To ina kuma mahalicin da ya samar da kai ga baki ɗaya? To haka zuciya ke jin daɗi, ke samun natsuwa idan tana ambatan Allah. Za ka ji mutum yana jin wani lazza, yana jin wani kwanciyar hankali da daɗi. Ba za ka gane haka ba, da za ka watsar ka bari ga baki ɗaya baka ambatan Allah, za ka riƙa ji kana cikin wani kunci ka rasa dalilinsa. Shi sa ba wanda ya kai kafiri kuncin rayuwa da takura, bai da wata yalwa. Kai kake ganin shi kawai ya iya wanke rigarsa, ya goge, ya tsuke, hito ai ta raha, yana gurin wasanni, yana son ya samu relief, amma cikin kunci ke. Amma mutumin da ya saba yana ambaton Allah maɗauki sarki, to ko talauci ke da shi ko bai da shi, za a ga akwai nau'in walwala a tare da shi da yalwa. Sannan kuma wannan zikirin da ka saba ka rayu a kansa, a kansa za ka mutu. Abin da ka rayu a kai ka saba, to a kansa za ka mutu. Idan wata musiba ta so maka, wannan abin zai halarto maka da ambaton Allah maɗaukin sarki, wanda za ka kuɓuta. Da haka sai ka tarbiyyan kanka, ka tiran ɗin kanka akan zikiri da ambaton Allah maɗaukin sarki. Ba za ka gane haka sai wani abu ya ɓallo ya faɗo maka wanda ya kamata ka ambaci Allah, kawai sai ka ihu, saboda harshen dama bai saba, bai train ɗin ambaton Allah, kuma Allah ya kamata mutum ya ambata. To ina ko mutum idan mala'ika mutuwa ya hararo shi zai kawo mai dan ɗa, baka saba zikiri ba, baka saba ambaton Allah ba, ba wani abu da zuciyarka ta saba da shi na zikiri da ambaton Allah. To sai mala'ika mutuwa da hararar mutum sai ihu da buge-buge kawai, ce mutum ihu ya yana mutuwa. Ina ɗalibin ilimi, abu ne mara daɗi ya faru da ni, saboda sakacinmu da irin wa'annan azkar ɗin. Karo muka yi na keke da wani ɗan abokina, shi ma ɗalibin ilimi, amma shi saboda ya saba zikiri, wallahi shi ya ambaci Allah, ni ihu ne. Da haka idan musiba ta same ka, to wannan shi zai halarto. Hasbunallahu wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah, subhanallah. To wanda baka isa ka faɗe shi in baka saba ba. To da haka mutum ya samu zikiri daga cikin zikirin Allah maɗaukin sarki, ya san ma'anarsa, ya riƙa tadabburinsa, ya riƙa kuma yin sa. Da ya samu yanayi na ba komai a gabansa ya yi. Ka je kana jiran wani ya fito, kana zaune, to ɗauki wani ambaton Allah kai ta yi, ko salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko subhanallah, ko hasbunallahu wa ni'mal wakil, kana halarto da ma'anansa. To Allah ka amfana da mu, kada mu ja shari da yawa. Sai ma yake kawo dalili akan cewa me dalilin mutum idan wani zikiri da ya saba yi ya kubuce masa, to riƙa ƙoƙarin maida shi in ya samu lokaci. Yace ya zo a cikin Sahih Muslim, an Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa man nama an hizbi, wanda ya bacci bai yi hizbinsa ba da ya saba yi. Hizb shine abin da mutum ya yanka kan shi ya saba yi, ko na karatun Qur'ani ko na zikiri.
An shay'in minhu, ko au an shay'in minhu, ko wani abu daga ciki bai gama duka ba. Faqara'ahu ma bayna salatul fajr wa salatul dhuhr kutiba lahu ka'annama qara'ahu min al-layl. Sai ya samu sai ya karanta tsakanin sallar asuba har zuwa sallar azhur, to za a rubuta masa kamar ya karanta shi a darensa. Mutum ya saba karanta wani yuzufi na Alƙur'ani mai girma, kullum dare zai karanta a shafi ɗaya ko izifi ko juz'i ɗaya, to sai wannan daren bai karanta ba, ko ya fara karanta ba ce kwashe shi ya makara bai gama ba. To idan ya sallar asuba daga nan har zuwa sallar azhur, idan ya samu lokaci ya samu ya mai da wannan karatun ko ya cika sa, to za a rubuta masa ladansa kamar yadda ya rubuta a wancan lokacin. To karatun Qur'ani shi ma zikiri ne. To shine malamai wanda daga cikin Imamun Nawawi yake ganin zikiri ma zai iya ɗaukan wannan hukunci, saboda ba a son aikin alkhairin ka da ka saba a ce wani dalili ya sa ka bari. To Allah ka amfanar da mu, Allah ya kai mu darasin gaba sai mu ɗauki wani fasalin. In akwai tambaya sai a ɗanyi. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.